Masu kallo da sauraron tashar Muhasa daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sannan ku da jimirin kasancewa da mu, Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin na dabbobin daji da muhalli. Inda a yau nake gandun dajin Yankari da ke jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya. A tare da ni akwai shugaban dakarun kare gandun daji da kuma dabbobin cikin gandun dajin, wato Chief Ranger Ismail Ibrahim Haruna. Chief Ranger Ismail Ibrahim Haruna, barkanmu da warhaka.
Barkanmu dai, barka da zuwa.
Mun gode.
Sannu.
Chief Ranger Ismail Ibrahim Haruna shine kuma shugaban sashen yawon buɗe ido da shaƙatawa na gandun dajin Yankari da ke jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya. Yau za mu tattauna dangane da halin da yawon buɗe ido yake ciki da kuma gandun daji, tunda ba iya gandun dajin Yankari muke da shi ba. Muna da irin su Lame Burra, akwai Kainji, ga kuma Sumo, ga kuma gandun daji na Yankari.
Sumo. Sumo.
Chief Ranger Ismail, a karo na biyu, barkanmu da sake kasancewa.
Barkanka dai.
In muka waiwaya baya, yaya harkar yawon buɗe ido da kuma lura da gandun daji yake a Najeriya?
To, alhamdulillah, sashen yawon buɗe ido a Najeriya abubuwan kusan kamar baya yake. In ka duba daga gaba, wanda shekarun baya in ka zo nan ɗin nan Turawa ne za ka gan su kaca-kaca a tantinsu sama da 100 kala-kala. To abin da ya kawo haka rashin zaman lafiya, fitintunu, crisis. Yanzu da in muka yi total na mutane a shekara baƙi da suka zo, za ka samu ƙasar Italiya za ka samu mutum sama da 100, American sama da nawa, China ka samu, Indian ka samu sama da nawa. To amma yanzu a cikin 100 in an kasa uku bai wuce kashi ɗaya ba muke samun baƙi, saboda da rashin tsaro kuma shi ke mana barazana ta wajen sashen yawon buɗe ido.
Menene amfanin yawon buɗe ido?
Alhamdulillah. Mutane sukan tashi fita zuwa wata ƙasa ko zuwa wani guri domin ganin al'adun wasu da kuma abun da babu a gurinsu za su taho domin su gani, wasu su je su shaƙata. Yanzu kamar yadda nake maka bayani a wannan ruwa wanda a duniya ne fa shine na biyu mafi tsafta. Kaga wasu ƙasashen babu, sukan taso musamman domin wannan ruwan ne. Akwai kuma irin wasanni da ake na shekara-shekara na al'adu wanda akan shigo duk ƙarshen shekara, akan shigo sai a yi su a nan. Amma wannan ba daina ba, har yanzu ana yin sa. Baƙi sukan zo daga nisan duniya a sabuwar shekara, akan yi shi galibi ranar 29 ga wata. Za ga mutane kala daban-daban, muna da bonfire wajen inda za a haɗa wuta a waye gari. Masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na al'adu na gargajiya dai suna nan. Don haka yakan kawo mutane su zo, wasu kuma za su zo ne domin sashen ilimi ko magunguna ko kuma dai wasanni na motsa jiki.
Tunda muka shigo wannan gandun dajin, akwai abokin aiki mai ɗaukan hoto Zahir Isa.
Haka.
Ya ce sai ya ji kamar natsuwarsa ta ƙaru. Shin da gaske zuwa gandun daji yana ƙara wa mutum natsuwa a jikinsa?
Haƙiƙa sosai. In baka mance ba, baya mun yi magana akan amfanin itatuwa. In ka duba itatuwa ne ya rufe guraren. Za ka ji iska ne mai kyau. Kana fidda naka warwaso ma suke su shaƙa su tace a dawo maka da mai kyau. Sannan ga furanni kala daban-daban. In wani ƙaramin mura ne, wani ƙaramin zazzaɓi, inda ka shaƙa na awa 12, shikenan ka rabu da shi, ba sai ka sha magani ba. Za ka ji fresh air, guri ne wanda ba gurɓata shi ba. Saɓanin gurare inda hayaƙin masana'antu, kai kanka kana numfashin za ka ji ba abun, amma nan za ka ji garau. Dole ne duk wanda ya zo zai ji ni'ima sosai.
Ko shi ya sa kafin ka shigo gandun daji ake tafiya mai nisa a cikin daji?
Haƙiƙa.
Wato an nesanta gandun dajin
Dalilin kenan. da gari. Dan kamar ta wannan hanya muna kiransa Ahmadu Bello Way, daga gate ɗin da kuka shigo kilomita 42 ne kafin ku shigo nan. Za ku riƙa ganin abubuwa daban-daban da kuma itatuwan, yanayin guraren vegetation ɗin za ga ya canza. Nan ku ga ƙananan shrubs ne, nan ku ga herbs, nan wasu itatuwa ne, za ku ga jerin su daban-daban.
Na'am.
Haka dai guraren yake.
Yaya bambancin mutumin da yake zuwa yawon buɗe ido da wanda baya zuwa yawon buɗe ido?
Ranka ya daɗe, da bambanci sosai.
Me bambanci?
Wayewansu ma ba ɗaya ba ne. Ilimin su ma ba ɗaya ba ne. Ai Hausawa sun ce na gari, na zaune bai ga gari ba. Eh? Kuma an ce yawo mabuɗin Tafiya mabuɗin ilimi.
Tafiya mabuɗin ilimi.
Saboda haka akwai bambanci wanda zai zo yawon shaƙatawa nan da kuma wanda wai yana zaune ne.
Saboda haka a ba da shawara wa jama'a su zo su buɗe ido, su zo su ga abubuwan da ba su taɓa gani ba a duniya.
Su zo su Su ga abin da ba su taɓa gani
A Afirka muna da gurare daban-daban. Akwai gurin da wanda a Afirka gaba ɗaya ba za ka ga wannan ba sai in ka je irin su Isra'ila da Arabian country da su abun nan. Guri ne wanda malamai suna ce mana Adawa da Samudawa da suna fafe dutse ne su mai da shi ɗaki. So muna da shi a nan.
A nan Yankari.
A nan muna da shi, ɗakuna guda 59. Akwai ɗakin ƙasa, akwai ciki ɗaya, akwai ciki da falo, akwai bene, akwai gidan sarki, akwai gareji. Mutane ne suka yi zama a gurin wanda bincike ya nuna cewa sama da shekara 2000 da ya gabata. Kaga kafin haihuwan Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, amma an haifi Annabi Isa. Mutane ne, babban guri ne, babban birni ne. Yana nan ta faɗa kuma a da'ira na zuwa kallon dabbobi. Sai dai gada ne da za a yi ƙoƙarin gyarawa zuwa gurin. Akan ɗebi mutane a kai su. Wanda in mun shiga museum za ku ga hotunan abubuwan sosai.
Yanzu haka a wannan gandun dajin akwai wannan birnin?
Akwai sosai ma kuwa, wanda mutane suka zauna. To amma ba a sani ba ko farare ne ko baƙaƙe. Bincike ya nuna da cewa mutane ne suka yi rayuwa a gurin sama da shekara 2000 da ya gabata. Lallai kuwa.
Na'am. To amma ka san baya ga buɗe ido, kamar waɗanne amfani mutumin da yake fitowa irin wurare kamar irin waɗannan zai iya samu?
Abubuwan da yawa. Ka ga abun da da ba ka da iliminsa, in ka shigo nan, more especially ka shiga ɗakin tarihi muka tsaya muka maka bayani, za ga wasu itatuwan amfaninsu da irin cututtukan da suke warkarwa da kuma dai gurare wanda na al'ajabi wanda Ubangiji Allah ya yi su a nan wanda babu su a sauran gurare. Gaskiya akwai amfani da muhimmanci sosai.
Ɗazu ka faro magana akan rashin tsaro na daga cikin abubuwan da suka jawo harkar yawon buɗe ido ke ɗan yin baya. Baya ga rashin tsaro, sai kuma me kake gani kamar halin da yawon buɗe ido da taskance gandun daji yake fuskanta a arewacin Najeriya? Yanzu mu dawo arewacin Najeriya.
To kamar a arewacin Najeriya gaskiya bayan rashin kwanciyar hankali akwai ɗan ƙarancin kuɗi ga hannun jama'a. Saboda da ba wai kuɗin ne abun nan ba, buƙatun ne suka yi yawa. Wanda in da gidanka mutum uku ne, ɗan APC ka na manja ya ishe ka abun nan. Yanzu an yi in da ₦10 ne, yanzu ya zama 500. Kaga akwai matsalan kuɗi wanda yakan hana mutane zuwan yawon buɗe ido. Wasu sai in sun tsaya, wani ma zai shekara yana ta ƙoƙarin tarawa. In ya tara sannan ya ce zai taho. Saɓanin yadda da haka kawai za ka taso kawai da kuɗaɗenka zai biya maka buƙata.
Ka zo ka ga
Ka zo ka ga abubuwan al'ajabi. Ga su nan daban-daban.
Na'am. To a kamar wannan gandun daji na Yankari, waɗanne matsaloli yake fuskanta?
Alhamdulillah, muna fuskantar matsaloli daban-daban wanda babban shine sashen mafarauta da makiyaya. Wanda mu masu ƙoƙarin kare dajin abun ya so ya fi ƙarfin mutum da ba wai iyaka mun duk da dai muna iya ƙoƙarinmu. Kuna tsare nan ana shiga ta nan, kuna tsare nan ana shiga ta nan. Dabbobi, makiyaya da kuma mafarauta. Alhamdulillah, mukan je mu yi 'yan kwanaki kamar kwana 10 a daji muna patrol. Mu ga dai ba su kashe da kwana 10 za mu yi a cikin jeji. Da kayan abincinmu da kuma mun gama mun fito wasu su koma su karɓe mu su je su yi kwana 10, haka ake yi domin ganin an kare dajin daga mafarauta, makiyaya, masu tonon magunguna da masu ɗiban itatuwa da kuma albarkatun gandun daji da wasu ke tona. Wanda kamar yadda na gaya maka daga baya, haramun ne ka ɗauki wani abu, trespass ma, ka ƙetara ka shiga dajin ba da izini ba, doka ne wannan.
Wato shigowa nan ma da muka yi kenan, saboda na ga ai kamar akwai gate, sai da aka tambaye mu me za a yi.
Alhamdulillah, in za ka biyo ta gate kaga akwai ɗan abu da za ka bayar, za a ta muku bincike ka bai kawo ku kaza kaza, sannan za a bar ku. Waɗannan kuma masu shiga lalata daji za ga ta da yake dajin ba ƙyaure yake da shi ba. To su muke ƙoƙarin karewa, mu ga dai dajin in ma bai ƙaru ba, mu ga dai bai ƙare ba. Domin gaba masu tasowa gaba su masu tashi su mori abu.
Na'am. To aya kamar ƙaruwar mutanen duniya, ka san ana ƙara yawa, dole mutane suke ƙara matsar dazuzzuka, ana saya, ana manyan gidaje da sauran makarantu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, babu ruwanmu da wani wai sai da abun nan. Akwai matsala dai na overpopulation wanda da tsakanin iyakan dajin da gonannaki nesa ne. Yanzu duk gonannaki ya matso iyaka. Duk inda ka bi yanzu saboda da yawan jama'a. Gaskiya yawan jama'a shi ma yana ƙara gudumawa ganin shiriritan gandun dajin sosai.
Amma kana ganin akwai sanin muhimmancin gandun daji a tsakanin al'umman arewacin Najeriya yanzu?
Sosai. Yanzu muna nan muna ta ƙoƙarin wayar da kai, mukan fita community peoples da gurare da dama muna wayar musu da kai su san muhimmancin gandun dajin, ga amfaninsa, ga amfaninsa. In wani baƙo ya zo zai shiga zai cutar da gandun dajin, ko mafarauci ne, ko zai cire wani itatuwa, su sanar da mu.
Amma kamar akwai waɗanda suke cewa su fa sun gaji farauta ne kaka da kakanni, ko kuma yanzu kun ce a daina farauta.
Hakika. Lallai akwai waɗannan. Yanzu galibi mafarautan yanzu mun juya su, sun dawo 'yan dokan daji, sun zama masu kare dajin, yawanci 'ya'yansu. Wasu kuma mun sama musu sana'o'i. Yanzu a ƙauyuka kewayen gandun dajin za ka samu wasu an ɗan bayar su wata sana'an, ko a kiwon kifi ne, a kiwon kaji ne, wannan a tona musu borehole da sauransu. Da a ba su da kasan ba a ƙwace abin da ke hannunka ba a baka wani abu ba. Tunda gandun dajin nan ta iya yiwuwa na kakanninsu ne, da wasu sun yi zama a ciki. An karɓa ba abun nan ba. To yanzu mai girma gwamna da sauran abun nan ana ƙoƙari ana taimakawa mutane community a ga dai an dakatar da shigansu ciki. Makarantu, asibitoci da hanyoyi duk ana yi wa community peoples.
To madalla. Masu kallo da sauraron shirin Dabbobin Daji da Muhalli daga nan tashar Muhasa TV da rediyo, lokaci ya yi da ya kamata yanzu mu je mu ɗan tsahirta a hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora daga da tattaunawar da muke yi na hanyoyin da ya kamata a bi. Mun faro da tattaunawa akan muhimmancin gandun dajin. Idan mun dawo za mu tattauna dangane da abubuwan da ya kamata a yi domin a alkinta gandun daji, domin a tseratar da albarkatun da ke cikinsa. Masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirin Dabbobin Daji da Muhalli tare da ni Muhammad Awal Suleiman. Na cikin shirin muke tare da Chief Ranger Ismail Ibrahim Haruna, shugaban dakarun kare gandun daji da albarkatunsa na gandun dajin Yankari da ke jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya, kuma shugaban sashen yawon buɗe ido a wannan gandun daji na Yankari. Chief Ranger Ismail Haruna Ibrahim, barkamu da dawowa.
Barkanka dai.
Kafin mu tafi, ka bayyana mana halin da harkar yawon buɗe ido ke ciki a Najeriya, kuma ka bayyana mana matsalolin da wannan gandun daji na Yankari ke ciki. Kamar me ya kamata a yi ne domin a shawo kan matsalolin, ya zama kuma cewa wannan gandun daji ya dawo cikin hayyacinsa, mutane sun ci gaba da zuwa suna yawon buɗe ido kamar yadda aka saba a can baya?
Alhamdulillahi, akwai abubuwa da dama wanda muke buƙata, wanda kuma mai girma gwamna ya fara yin haka ɗin. Na farko akwai tura ma'aikata ilimi makaranta su samu ilimin abubuwan sosai, sannan kuma a wayar da kan jama'a da ke kewaye game da shiga gandun dajin domin ɗiban itace ne ko ciyawa ko abun nan, wanda ya haɗa da alhamdulillahi akwai Sarkin Duguri wanda gandun dajin ke ƙarƙashin abun nan nasa, ya hori jama'a na kewayen gandun dajin da cewa ko baƙo suka ga ya shigo zai shiga ya lalata dajin, da su sanar a je a kore shi domin inganta gandun dajin. Sannan kuma alhamdulillah ana dai ta ƙoƙari wadata ma'aikatan da kayan makamai haka na kare dajin da motoci da su ɗan abincin da suke ci a kwanan daji da dai sauransu. Kuma muna buƙatar supporting na kewaye. Idan mutumin da ke kewayen gandun dajin nan bai baka abun nan haɗin kai ba, yana da wuya kai ka cimma nasara. To ana ta ƙoƙari dai a ga hakan ya wakana domin inganta gandun dajin don mu gudu tare mu tsira tare.
Baya ga kamar gwamnatin jihar Bauchi kaɗai da kuma shi Sarkin Duguri wanda wannan gandun daji yake ƙarƙashin yankin da yake.
Sosai.
Me kake ganin al'ummar arewacin Najeriya ya kamata su yi? In ka lura, kamar a kudancin Najeriya akwai Obudu, Wanda Obudu ɗin nan za ka ga kusan duk wani ɗan kudu a Najeriya yana alfahari da shi.
Hakika.
Yaya batun alfahari da Yankari a zukatan 'yan arewacin Najeriya, me ya kamata a yi domin su gane muhimmancin wannan?
Yana da kyau 'yan arewa, ba 'yan arewa kaɗai ba, 'yan Najeriya ko duniya baki ɗaya, tunda a duniya ana alfahari da Yankari, ba Najeriya kawai ko arewa ba. Muna buƙatan jama'a su ba da nasu gudumawan domin ganin an kare gandun dajin nan, kamar yadda yanzu akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda suke taimakawa, wasu da motoci, wasu da kuɗaɗensu, wasu da makamai domin ganin an kare gandun dajin. Tunda na kudu ɗin nan da suke ƙoƙarin abun nan nasu, su nasu fa man made ne, mutum ne abun nan. Namu kuma ainihin na natural ne.
Allah ne.
Allah ne ya yi shi, abubuwa ne na al'ajabi. To ya za a ce ga wanda Ubangiji ya yi shi na abubuwan al'ajabi wanda kai in ka gani jikinka zai abun nan. A ce wanda mutum ne ya yi ana ta ba da gudunmawa domin an gani an kare shi. Saboda haka muna buƙatan mutanenmu arewacin abun nan su ba da gudumawa, masu ilimi da masu madafun iko da kuma masu kuɗaɗe su ba da nasu gudumawan domin ganin gandun dajin ya tsira da mutuncinsa, tunda abun alfaharinmu ne.
Ranger, akwai lokacin da za ka ga ana ganin kamar idan masu hannu da shuni suka shigo harkar gandun daji zai iya zama kamar wani abu na hidima da za su yi wa yankinsu. Kamar ta wane ɓangarori kake ganin su waɗanda suke da ƙarfi a ƙasar nan za su iya taimakawa, musamman 'yan arewacin Najeriya, wurin ganin ba iya Yankari ba, an iya taimakawa gandun dajin da muke da su?
Yana da muhimmanci masu hannu da shuni su taimaka da kuɗa, tunda akwai ƙungiya waɗanda masanan gandun dajin ne, a riƙa taimaka musu da waɗannan ko motoci ne da kuma kuɗaɗe dai na kayan tsare-tsaren gurin, a ga dai nature ne a daɗa mata ƙyalƙyali domin jama'a daga ƙasashe daban-daban su ji daɗin halartar gurin domin buɗe ido da kuma nishaɗantarwa da yawon neman ilimi.
To a ƙarshe, kana ganin cewa akwai ɗan adam da zai iya zuwa ya ce ya yi gandun daji domin amfanar al'umma?
Babu, wannan na Allah ne. Babu, sai dai ɗan adam ya ba da gudumawansa ganin ya taimaka kawai. Amma ɗan adam yadda zai yi nasa daban da wanda kuma yadda Allah ya yi nasa.
Wani yanzu ba zai iya kawo gudunmawa, tunda gashi kuna da abubuwa na sayarwa kamar gurin sai da abinci, a iya haɗa gwiwa da gwamnatin jiha?
Alhamdulillah, muna maraba da wannan. A duk ƙaruwanmu ne. Wuri ka zo ka buɗe souvenir, kana buga abun nan, gashi nan kaya ne na ƙyale-ƙyale ko sashen abinci da kuma sashen wasu abubuwa na shaƙatawa. Ai duk ƙaruwanmu ne wannan. Muna maraba da haka.
Kenan mutum zai iya zuwa ya buɗe wani wuri ko
Sosai, zai nema gurin gwamnati, in ta amince masa, shikenan zai zo.
Masu kallo da sauraro, iya abin da ya sawwaka kenan a wannan zango cikin shirin Dabbobin Daji da Muhalli tare da ni Muhammad Awal Suleiman, inda na tattauna tare da Chief Ranger Ismail Ibrahim Haruna, shugaban dakarun kare gandun daji da albarkatun da ke cikinsa na gandun dajin Yankari da ke jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya. Da fatan shirin ya ilmantar, ya nishaɗantar kuma ya ƙayatar. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, tun daga mai ɗaukan hoto Zahid Isa da kuma direban mu Malam Ridwan, sai kuma wanda ya nuna mana hanya Malam Lawal Muhammad. Ni Muhammad Awal Suleiman a madadin Wild Africa da kuma tashar Muhasa TV da rediyo da na shirya na gabatar nake sallama da ku, sai mun sake haɗuwa cikin wani shiri a nan gaba. Ku ci gaba da kallon tashar Muhasa TV da rediyo.